أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da fatan alkhairi, ana tare da Murtala Kawo, shugaban cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna, lamban waya 08037624598. A yau zan dan ba da wata fa'ida wanda iyayenmu da kakanninmu suke amfani da shi wajen toshewan hanci, walau na ƙananan yara ne ko jarirai ko babban mutum. Wannan abubuwa ne wanda da yawa kowa ya san shi, ba wani abu ne ɓoyayye, sai dai most of the time saboda watsar da hanyoyin da iyaye da kakanni suke magance, suke treatment ɗin larura, yasa da yawa mutane suke mantawa da shi. Wannan abun yana very fast effect yake da shi, very fast. In ana magana very fast, kar kai tunanin ko ƙwaya bata kai shi buɗe hancin ɗan adam ba a yayin murna, a yayin mura. Wanda wani ma za ga yana in muran ta kama shi, sai dai dinga koma yana zuƙan iskan da zai samu na oxygen da bakinsa, saboda ba dama ya iya zuƙan iska da hancinsa. So saboda wannan ne yasa muka ga cewa bari mu kawo wannan fa'ida domin waɗanda ba su sani ba su sani, wanda kuma suka sani su ƙara himma wajen tanadan wannan abun, su dinga ajewa a gidansu saboda halin yau da gobe, ko ba kai ba, saboda yara ƙanana ko jarirai. Wannan abun kamar yadda na faɗi yanzu, kamar cikin wannan, in ka je wajen masu Nufawa, kwata-kwata kuɗin da za ka kashe ba wani kuɗi ba ne, kuɗi ne kaɗan. At least in kana da kaman ko roban man shafawa, ka je ka siya ka aje shi a gida, baya lallacewa, saboda shi yana ɗaukan lokaci yana zaune, kuma ba zai taɓa lallacewa ba, sai dai in wani abun da zai lallata shi ya shiga cikinsa. So don haka shi ne zai iya lallata shi, amma in dai haka saving ɗin shi, aka sa murfi aka rufe shi, da izinin Allah ba abin da zai taɓa shi, kuma ba abin da zai lallata shi. Don haka yana da matuƙan amfani al'umma a je a nema wannan abin a aje a gida kamar yadda na faɗi, domin matsalan mura mai toshewan hanci, domin ƙananan yara ko manya. Abin da za a nema shine man kaɗe. Man kaɗe kamar yadda aka sani, yawanci Nufawa, matan Nufawa suke sai da shi a kasuwanni mafi yawa. Don haka a tabbatar an samo mai kyan shi wanda bai da wani mix da wani abu, a nema a yi abin nan ɗin shi, a neme shi a kwantena, a save ɗin shi, a aje saboda laruran yau da kullum. Kawai idan yaro yana mura ko kuma babba yana mura, kawai zai ɗan lakuce shi ne haka. Idan ya ɗan lakuce shi ɗan madaidaicin yaro ne, sai a sa mai a hancin shi, duka hanci biyun haka, kamar yadda ake ɗan shafa Rob a cikin hanci ko waye ko mantileta, sai a ɗan shafa shi. Insha Allahu ta'ala, duk wanda ya shafa wannan man kaɗan a cikin hanci, duk toshe wanda hanci ya yi, in Allah da ka bashi minti 5 lafiyayyu, sai hancin ya buɗe, sai hancin ya buɗe, kaji wannan toshewan ya daina da yardan Allah. So wannan shine fa'idan da muka ba da. A waɗanda ba sani ba su ne sani, kuma su je su nema su aje shi saboda laruran yau da kullum. Wanda kuma suka sani su ma su ƙara tanadan su su aje shi. Wannan abin da kuke gani, man kaɗan ne, yana da amfani, yana da fa'idoji da yawa. Yanzu dai mun ɗauko wannan ɗayan ne saboda wannan abin yana damun mutane, musamman iyayen zamani waɗanda yara ne waɗanda ba su zauna sosai da zaman da dattijai ba, ba lallai ba ne su san wannan fa'ida. Amma wanda ya zauna da dattijai ya san irin waɗannan fa'ida. Don haka duk wanda Bata sani ba, yau daga yau ta sani, kuma wanda bai sani ba shi ma daga yau ya sani. Saboda kai namiji zaka iya sani, matanka bata sani ba, zaka iya wayar mata kai da kai a kai, kuma in Allah da a yi a samu nasara. Ina ganin nan zan dakata, sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu. Muna kira ga al'umma, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya ƙoƙari ya sharing ɗinsa domin al'umma su amfana da yawa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, kare mu sharrin makiya, kare mu sharrin azzalumai, ya zaunar mana da ƙasashen mu lafiya. Allah ya ba mu arziki da wadata mai albarka. Allah ya ƙara mana son junanmu da ƙaunan junanmu domin Allah. Kamar yadda na faɗi, lamban waya na ita ne 08037624598. Za ka iya samun magunguna na wasu larurorin da kake buƙata a wannan cibiya namu da yardan Allah, kuma duk inda kake a faɗin duniya, da izinin Allah, in dai za ka iya biyan kuɗin magani, ka biya kuɗin waybill, insha Allah maganin ka zai zo ya same ka ba tare da ka samu wani matsala ba, insha Allahu ta'ala. Ba ka da matsala da wannan cibiya namu, ko ina ne za a iya tura ma sako. Mun gode, mun gode, sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, a huta lafiya.
Dan Allah ya samu wake.